An ce ka ce.
A wani abu mai kama da tabbatar da alamun cewa ruwa ya riga ya tsami tsakanin shugaban kasa da mataimakin shi Kashim Shettima a Najeriya. An hangi dattawan jam'iyyar APC a jihar Bare Barin Borno na gaya wa duniya cewa lokaci ya su kira ga shugaban kasa Tinubu ya rungumi mataimakin shi Kashim Shettima domin tabbatar da an ƙara taka takara tare. Yayin da aka ji fada shugaban kasa na cewa ai Sanata Ali Ndume da ke sukuwar sukar fada shugaban kasa ya riga ya jefa jiki da zuciya cikin tafiyar Alhaji Atiku Abubakar ne don bin yan adawa. A saboda haka APC ta yi taka tsantsan da shi. Ko da kuma an ce tuni tawagar Atiku Abubakar ta kutsa yankin Niger Delta da aka ce ta fara kamo wasu jigajigai don ganin an tafi tare.
A kashin kashe dai zaman gwamnoni jam'iyyar PDP a Badun Litinin na ya hango su suna tabbatar da cewa babu wani shiri na haɗaka da za su yi da wata jam'iyya a 2027. Da tuni ma dai su majalisun ƙananan hukumi 774 ke faɗi cewa za su tattagi lamuransu zuwa gaban kuliya domin ƙara atisaye na sakamakon da ya kai ga har yanzu suka ci shiru. Sai da shi wani jigo a siyasa da dai yake ƙara ɓamɓorin tabbatar da cewa tsari fa da haɗaka da ake ƙoƙari a 2027 ɗin nan ba irin na 2025 da aka yi ba ne.
Ganin rawar kan raɗe-raɗin da ake yawan yi cewa jam'iyyar APC da fara shugaban ƙasa na da hannu dumu-dumu wajen dama ruwar jam'iyyun adawa. Ɗaya daga cikin gaggan jam'iyyar APC ya tabbatar da duniya cewa gaske ne APC na da hannu. Yana mai cewa ai da APC da PDP dukkanin kan wajja ce. Saboda haka kowa ya samu dama dama yake, har ma yana cewa talakawa dai su yi a hankali. Sai dai ta haɗakar jam'iyyun adawan tare Najeriya CUPP gaya wa duniya take cewa lokaci yayi a gaya wa Tinubu cewa yana tumurmusa demokradiyya a Najeriya, saboda haka yayi taka tsantsan.
Ganin fantsaman fastoci na shugaba Tinubu da Kashim Shettima ya gofa da shugaban ƙasar na tabbatar da cewa babu wani lokaci da ta fara mai da hankali akan zaɓen 2027, kawai tilawa take na zube ayyuka wa al'ummar da suka zaɓe ta. Da tuni ma dai fadar shugaban ƙasan ke ƙarin haske kan alkalin rahoton na hukumar binciken ƙasan Amurka kan zarge-zargen shugaba Tinubu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3984. Da alamu dai maganar harin kashe-kashen al'ummar da aka ƙara samu a wasu yankuna na jihar Plateau a sanyin asubahin wannan rana ta Litinin ya faɗa kunnen fada shugaban ƙasa da aka hangi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na gaya wa gwamnan jihar cewa ya yi tsaye fa wajen tabbatar da ya tunkuɗe damuwar damar ruwa na hallaka mutanen da ake a jihar Plateau. Da cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Bayo Onanuga, dole ne dai a jajanta wa al'ummar jihar Plateau da aka hallaka wa 'yan uwa. Amma dai kuma shugaban ƙasa Tinubu ya ce a gaya gwamna Mufuwan na jihar Plateau cewa sai fa ya jajirce ya tashi tsaye wajen sulhunta al'umma su fahimci juna a daina kashe-kashe. Dama dai rahotannin da aka tashi da su a wannan rana ta safiya sun ce an kai hare-hare ne a wasu garuruwa guda uku, dukkaninsu a karamar hukumar Bassan jihar Plateau, da aka ce an kashe akalla tsakanin mutane 40 zuwa 50, wanda wasu daga cikin shugabannin al'ummomin da aka yi wannan kisa a garin su, musamman dai wani wakili Tongwe, ya ce ai cikin dare ne kawai sai ga 'yan bindiga sun barko da suka dinga buɗe wuta suka kuma ƙone wasu gidaje, da ya ce lalle ba ƙaramar barna aka tafka wa al'ummar yankin ba. Game da raɗe-raɗin da ake ta faman yi cewa ai Tinubu ya take daga wannan ƙasa zuwa Faransa ne don duba lafiyar shi, ba ziyarar aiki kamar da ya yaɗa ba kuwa. Fadar shugaban ƙasar ce ta ɓulla tana gaya wa duniya cewa ya kamata 'yan Najeriya su rinka duba masu baje magana a kafafen sada zumunta, domin maganar tafiyar Tinubu fari na Faransa fa ya riga ya gaya wa duniya cewa hutun aiki za shi, ba maganar duba lafiya kamar da ake yaɗawa ba. Har ma Daniel Bwala da ke kare manufofin gwamnatin Tinubu na tabbatar da duniya cewa ai wajibi dai 'yan Najeriya su rinka duba duk wanda ya rubutu a kafafen sada zumunta na zamani, domin da yawa masu rubutu a cewa shi ba su da lafiya, suna buƙata a kai su asibitin masu taɓin Hankali da ya ce wannan zalilu da ake na jefo maganganun da babu tushe balantana makama fa ba zai taimaka demokradiyya ba, tare tabbatar da duniya cewa ai Tinubu lafiya laƙau yake, babu wata magana ta duba lafiyar shi. Sai dai kuma game da maganar tuge gwamna Fubaran jihar Rivers da kuma dasa gwamnan riƙo, yanzu haka dai wasu daga cikin masu mukamai a jihar, musamman dai shugaban kotun majistare na jihar baki ɗaya, Mr. Ejike King George, ya bulle na ga duniya cewa ya ajiye mukamin shi daga wannan rana, baya yi, ba zai iya ba. Har ma George ɗin na jaddada wa duniya cewa a matsayin shi na wanda ya aiki cikin shekaru 22, shekaru 16 a cikin demokaradiyya, ya riga ya saba hukunci na kotuna a tsarin demokaradiyyar da ke da cikakken yanci. A saboda haka wannan mulki na riko da aka turo sojoji jihar Rivers ba zai iya da su ba, saboda haka ya aje mukamin ya haƙura. Yana mai cewa za a ba a tumurmusa doka da tsare-tsare, saboda haka ba da shi ba, ya haƙura ya aje mukamin da raɗin kanshi. Sai dai kuma duk da wannan zamiyar zame jiki da wasu ka fara yi a jihar Rivers ɗin, an hangi ɗaya daga cikin tsaffin shugabannin 'yan taratsin yankin Niger Delta, kuma wanda gwamnatin tare Najeriya ta loda mai kuɗi a matsayin kwangilar kare bututun da 'yan taratsin a da suke fasawa, wato Chief Gwamnan Ekpemupolo da aka fi sani da Tompolo, ya bulle na tabbatar da duniya cewa su 'yan kabilar Ijo suna ji a jikin cewa nan ba daɗewa ba sa Siminalayi Fubaran da aka tuge a jihar Rivers zai dawo ya ci gaba da zama gwamnan, da a cewar Tompolo dole ne a tabbatar da 'yan kabilar Ijo cewa nasu nasu ne, kuma dole su rungumi dan uwa dan a tafi tare. Tompolo da ake ganin yana goya gwamnatin tare Najeriya baya ya ce tabbas yana ganin a ƙarshe dai Fubara zai dawo. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin aka ji hukumomin da ke tattara wutar lantarki domin rarrabawa kamfanin da ke saiwa al'umma a Najeriya na gaya wa duniya cewa ana nan fa an zo gab da taka wani mugun tarko na rasa wutar lantarki a Najeriya, saboda a cewar kamfanin da ke jawo wannan wutar lantarki, yanzu haka dai ana bin gwamnatin tarayyar Najeriya bashin kuɗin da ya kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu huɗu da ma damar ba a biya wannan kuɗi ba. To kamfanonin kuma ba su da wani ƙarfi na ci gaba da tara wutar lantarkin da za su tura a inda za a rinka raba wa 'yan wannan ƙasa. Shugaban kwamitin amintattu na waɗannan rukunin kamfanonin da ke tattaro wutar lantarkin da suke sayo da kamfanonin da daga bisani suke sayo da 'yan Najeriya, Colonel Sani Bello mai ritaya, ya ce wajibi ne a gaya wa 'yan Najeriya gaskiya cewa yanzu haka dai a shekarar 2024 kawai ta bara an biyo gwamnatin tare Najeriya kuɗin da suka kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu, wato tiriliyan 2. Akwai kuma wani tsohon bashi na kusan tiriliyan 2 da ya ce ma damar ba haɗa an biya wannan kuɗaɗe ba, to rankata kafatanin kamfanonin fa za su samu matsalar da ba za su iya tara wutar lantarki balantana a ce an ci gaba da raba wa 'yan Najeriya ba. Sai da kuma game da umarnin da aka ce wata kotu ta bayar a ƙasar Amurka dan ganin hukumar tattara bayanan sirri a Amurkan ta baje bayani akan zire-zaren zargin fatauci na muggan miyagun ƙwayoyin da aka ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya a baya, wannan ya ji hankalin fada shugaban ƙasa da ta bulla tana gaya wa duniya cewa babu wani sabon bayani game da wannan magana da ake cewa kotu ta ba da hukuncin a tonawa Tinubu asiri na maganar zargin da ake cewa wai yana da hannu a fataucin miyagun ƙwayoyi da ta'ammali da hodar Iblis, da fada shugaban ƙasa ta ce wannan magana ban kaura ce.
Da Najeriya da yango da shugaba Tinubu tana ƙarin haske cewa babu wani sabon rahoto da hukumar binciken ƙasa Amurka ta FBI ta fito da shi kan shugaba Tinubu. Bare a ce waiwai kan zarge-zarge ma dai na ta'ammali da manyan miyagun ƙwayoyin jibayo a Nanuga. Cewa ɗan Najeriya ya yi da dariya ya ce ba kai kamata ka faɗa hakan ba. Bar gwamnatin Amurka da hukumomin binciken ta su yi ƙarin hasken mai ke wakana. Yanzu dai kuliya manta saba ta ce a bar kowane ba Najeriya ya rambatsa tozali da rahoton binciken nana. Da ko muke a fito da shi mun ranga damar karatu mu ga ina gizo ya sakar. To amma duk billa da wannan ba duhu da sakin kalamai na togaciya ba zai yi wa ba Najeriya tabbas ya gamsu a zuciya cewa ba wata makarkashiya ba makamallan. Za dai a zo a yi karatun tiriyan tiriyan tunda da yan aminta rahoton nan ya shiga hannun ba Najeriya, ƙarshen ƙarshe ba Najeriya zai faɗi ra'ayi da raɗi ne bayan karanta wagga rahoto. Dan rahoton na iya sanya shugaba Tinubu ya kasa taka takara 2027 daɗa. Ka ko ba ƙaramar kulalliya ba ce, in ji ɗan Najeriya. Lokaci dai ka nuna, dabara kuwa ita ta rage ne ga mai shiga rijiya daɗa. A dai kamar ana yi, ba Najeriya hankalatu wa luratu. Jiki dai magayi, in ji tsohon mai yari, da yanzu ya zamo shalkwata zuwan 'yan siyasa da neman tabaraki. Duk wada siyasan can ya zaka zama fafa lola, in ji mafasa baƙin lamarin da ya shafi siyasar daɗa.
To sai dai kuma game da irin abubuwan da ke faruwa a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman ma daga 'yan arewacin Najeriya. Tsohon ɗan masaukilan tare Najeriya Malam Abubakar Cika Adamu ne ya gaya wa duniya cikin wata tsohuwar tattaunawa.
Da muka da shi cewa lokaci ya da 'yan arewa su dunkule guri guda domin sake sabon tunani.
To, abin da zan gaya ma 'yan Najeriya, ba a san tsayen nasara ba sai zai koma gida. Ina kira ga mutanen arewa, ku cire son rai. Ina kira ga 'yan siyasan arewa, ku cire son rai. In har ku ne Allah ya ba ƙarfin al'umma kuka ce za ku haɗa ƙarfinku da na Tinubu, to za ku cuta ma arewa, don ba a san tsayen nasara ba sai zai ta gida. Wannan abubuwan da kaga Tinubu yana yi tun yana gwamna, mutumin nan fa shi ya taɓa fitowa ya ce bai da Najeriya ɗaya ba. Mu kuma mutumin da ya ce bai da Najeriya ɗaya ba ya ba mu kuɗi muka zaɓa. Gwamnonin da suka wuce sun san me suka karɓa, sun san nawa ya ba su, kuma ai sun san ba asiri ba ne. Akwai gwamnan ma da ya faɗi an ba su kuɗi adala, aka sai imanin su, suka zo suka ga suna iya juya jama'a da malamai, suka juya malaman suka zo. To duk malami ya guji ɗan siyasa, ya guji haramci a siyasa. Kuma duk lokacin da wani abu ya mai duhu aka kawo mashi, ka gane ko, ya nemi masani, inda Allah ke cewa fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamu. To babu yanda za idan kana malami kana ta karatu na takardu, wani lalata da ake yi ka san yanda yake, sai ka nemi wanda yake da alaka da wannan lalata. Yanzu aka tambayi malami yana wa'azi kar a sha giya, kar a yi kaza, in ya san yanda ake sa giyan akan tebur, yana iya neman tsohon mashayi da ya tuba ya ce kai, in an zo shan giya ta ya ake zuba giyan nan a tebur ne, ya ake yi? Kaga sai ta ƙara ƙarfafa wa'azin shi a yanda za a hana shan giya. To shine, to ina kira ga 'yan arewa, zaɓe mai zuwa duk ba mu kai wajen ba. To in Tinubu ma ya bar APC ya koma ACN, mutanen arewa kar su bi. In dan kudu ma za mu ƙara ɗauka, to ba Tinubu ba. A ita dama Najeriya namu ne duka, dan kudu zai iya mulki, dan arewa zai mulki. Kuskuren da muka yi, an ba mu tun labarin Tinubu. Yanzu ka jifa CIA suka ce Tinubu asset ɗinsu ne. Yanzu ka duba satin nan yadda Tinubu ya sai da mu, shugaba Tinubu a Faransa. Mutane ba su gane da abubuwan da suka faru a Faransa ba ne sai lokacin da za ta bullo. Da aka tashi tafiya ma da matan shi ake cewa za ta je Faransa, sai gashi ya tafi. Muna da yanci a 'yan ƙasa, shugaban ƙasa ya gaya mana inda zai je da kuma abin da zai yi, 'yancinmu ne. Amma babu ɗan Najeriya da zai iya cewa an kwashi attajiran Najeriya, an kwashi ministocin Najeriya, har da karan farautan shi gashi nan gaba gaba wanda ake ce ma Gilbert Chagoury, wanda kamfanin su aka ba aikin titi na Coastal Road na triliyan 15, aikin da ba a taɓa jin shi ba a rayuwar Najeriya, kuma ba a bi dokoki da ake ce ma due process wajen ba da ita ba. 'Yan Najeriya, mai hattara.
Tsohon na masaukilan tarayyar Najeriya daga jihar Naija, Malam Abakar Cika Adamu kenan. Lokacin wata tsohuwar tattauna a cikin shirye na gidan rediyo Nagarta na rana mudin aiki, yake jawo hankalin 'yan siyasa da al'ummar arewacin Najeriya cewa su yi hattara domin tabbatar da sun tunkuɗe dukkanin damuwar da ka iya damawa arewa ruwa.
To sai dai daga can taro na gwamnonin jam'iyyar PDP da suka tattara a Badun domin tattauna batutuwan da suka shafi jam'iyyar PDP da ma dai makomanta. Da sauran hantsali batsaliyar da ke damun PDP na dai alƙalin ma ke nuna da cewa gwamnonin jam'iyyar PDP a ƙarshen ƙarshe sun yi matsaya. Suna tabbatar da cewa maganan haɗin kai da madaiciyayya da ake ƙoƙarin yi yanzu haka tsakankanin jam'iyyu kafin zaɓen 2027, ba fa da su za a yi wannan gaɗa ba. Jam'iyyar PDP ba za ta shiga cikin wannan haɗaka da ake ƙoƙarin yi ba. Za ta tsane ta ci gashin kanta wurin fafutukan fitikin fauto jam'iyyar APC daga kan madafiko a 2027. Jagoran gwamnonin PDP Bala Muhammad na Bauchi ne da ya feke alƙalin manzuba sakamakon taron. Da shi dai magana wadda ita dokar ta ɓacin nan da aka buga ta Aribas. Za su nemi a yi masu ƙarin haske na fassar hukuncin kotun kolin tare Nigeria akan dokar ta ɓacin me take nufi. Da ƙarshen kashe dai za a yi matsaya ta yadda jam'iyyar PDP ba za ta lamunci a yi mata wani digiri-digiri ba. Tuni dai gwamnonin suka aminta da cewa za su kafa kwamitin da zai binciki yadda za a samu daidaito tsakanin rabebeniyan mukamai na kwamitin tuntuɓar jam'iyyar PDP. Za kuma su gudanar gangamin jam'iyyar PDP a 28 da 30 ga watan Agustan 2025. Ya zuwa yanzu dai gwamnati ya shi ne shugaban kwamitin shirya gangamin, sa'ilin da Dauda Lawal Dare zai zamo mataimaki. Sai gwamna Caleb Mutfwang zai zamo sakatare. Sai Ahmadu Fintiri, gwamna Ademola Adeleke da gwamna Peter Mbah. Tuni ma dai su a gefe guda majalisun ƙananan hukumomi 774 a Najeriya suke tabbatar cewa dole dole su kalubanci gwamnati tarayya da jihohi idan jalla ya kai mu Talata nan dai za su rungumi batu ne zuwa gaban kuliya. Suna ƙalubale ta yadda babban Najeriya kiri da muzu dai ta yi sarka balballiya hana hankaɗo musu kuɗaɗensu daga gwamnatin tarayya. 'Yan kwamitin amintattun ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi dai suka shigar da wannan ƙara. Suna ƙalubalantar ministan kuɗi Attorney General da kwamishinonin kuɗi na jihohin ƙasar nan da wasu mutum 21 da cewa su ne dai suka yi kafar ungulun da har yanzu. Duk da kotun kolin tarayyar Najeriya ta ce hankaɗo kuɗi sambeti daga lalita gwamnatin tarayya zuwa majalisun ƙananan hukumomi, amma abin ya ci tura. Ana neman yi musu nama ya da romo ɗanye game da kuɗaɗen sa. Har yanzu dai gashi kuɗaɗen nan ba su zo majalisun ƙananan hukumomi sambeti ba tare da dogiyan ma'aikatan ƙananan hukumomi ba. Shi kuwa a gefe guda ɗaya daga cikin masu fafutuka na feke alƙalman siyasa da yadda ake zuba ta a ƙasar nan, Sahunmu da dai yana tabbatar da cewa a fa zahirin gaskiya dole dole su yi kara suke da tabbatarwa da masu shirin haɗaka domin tunkara shugaba Tinubu a 2027 cewa sun kati. Irin tsari na yadda aka yi guguwar 2015 fa ba irin na 2027 ba ne. Haka zalika tsohon shugaban ƙasa Jonathan ba shugaba Tinubu ba ne, a daka ya kamata masu wannan tunani dai su canza ta. Dolen dole ne fa za su haɗu da tirjiya, za su haɗu to mu gama siyasa. Domin dai shugaba Tinubu ba zai bari haka su dan yana ji yana gani a maimaita abin da ya fara shekarar 2015 da yana cikin wanda aka yi wancan sarƙa balballiya da shi ba. Dole zai dukan mai yiwuwa na garin ya canza fasalin tsarin gamayyar jam'iyyar. Ma daman ba su fito da tsare-tsaren da zai tabbatar da ganin cewa ƙarshen ƙarshe ba a watsa tafiya su kuma da ya kawo musu kafar ungulu a cikinsu ba. Tuni ma dai a gefe guda shi Dave Umahi, minista na ayyuka, ya bula yana tabbatar da cewa yana da yaƙini cewa wannan haɗaka ba za ta iya wa shugaba Tinubu komai ba. A ƙarshen ƙarshe dai shugaba Tinubu zai samu nasara, domin dai haɗakan ba ta da ƙwarin gaske da za ta iya tunkaran ƙarfi na hasken haskaka shugaba Tinubu a zukatan al'ummar wannan ƙasa. Minista na ayyukan dai ya ci gaba da talikin ne wurin ƙaddamar da sabunta hanyar Abuja zuwa Kanon Dabo da ƙarƙare ta. Da coci dai an bada ta akan naira miliyan 777,000, kuma za a yi watanni 14 ne a kammala ta. Amma dai magana na 'yan adawa su yi fafutukan gamewa domin tunkuɗo shugaba Tinubu akan madafin iko fa su canza tunani.
Daga dagar dargar dirawa mataimakin shugaban kasa Sanata Kashim Shettima da ake ta cece kuce a Najeriya kuwa, a wani abu mai kama da tabbatar da cewa akwai tataɓurza a fada shugaban kasa, jigajigan jam'iyyar APC a jihar Borno da suka hada da 'yan majalisar su da masu riƙe da mukamai da shugabannin jam'iyya da kuma dukkanin masu raɗaki aka gani sun kira wani taron tabbatar da duniya cewa a gaskiya fa suna so su gaya wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu cewa wajibi ya rungume musu ɗa Sanata Kashim Shettima domin tabbatar da an tafi tare idan an ta magana taka takara shekarar 2027, ya taka takara da Sanata Kashim Shettima kamar yadda a zaɓen da ya gabata a wannan ƙasa. Jigajigan jam'iyyar APC sun ce wajibi dai su jawo hankalin fada shugaban ƙasa cewa Sanata Kashim Shettima ɗa ne mai matuƙar biyayya, ya kuma tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ƙaunar shi tun a lokacin zaɓe a baya, kuma har yanzu bai ɗaga kara akan wannan tafiya ba. A saboda haka tawagar gaggan jam'iyyar APC jihar Bare barin baran da suka hada da hadda mataimakin shugaban jam'iyyar APC a arewacin Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Ali Dalori, dole ne kawai su gaya wa duniya cewa Kashim Shettima ɗa ne na gari kuma ya kamata a tafi tare. Gaggan 'yan siyasan jihar Bare barin barnan suka ce za su ci gaba da goya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya, amma fa dole ne shi ma ya ɗauki ɗansu don tabbatar da an tafi tare. Suna masu cewa wannan kuma shine siyasa, domin naka shine naka, kuma dole idan ana so a tafi a tafiya ta gaskiya. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi haɗakar jam'iyyun adawa a tare Najeriya, wato CUPP, na gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa yana gab da taka tarkon turkuɗe demokradiyya a Najeriya tare saka tsarin karfa karfa kamar da aka gani yayi a jihar Rivers. Da haɗakar jam'iyyun adawan suka ce wajibi ne a jawo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa demokradiyya ake ba mulkin soja ba. Magatakardar ƙungiyar haɗakar jam'iyyun adawan tare Najeriya ci Peter Ame shi ya bulle na ga duniya a wannan rana ta Litinin cewa wajibi dai a gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa abin da ya a jihar Rivers na ƙaƙaba gwamnan riko.
Wanda tsohon soja ne, kuma ya je yana karfa karfa ya karkaɗe dukkan wanda aka zaɓa a demokradiyya, ya kuma tuge dukkan wanda aka naɗa, sannan ya zo yana naɗe-naɗe da tsora mutane kawai kamar ana zamanin soja. Wani abu ne da haɗakar jami'a da ta ce zai ƙara karya gadon bayan demokradiyya, zai kuma saka alamar alamta wa duniya cewa Tinubu ba da gaske yake ƙoƙarin ganin ya tirke demokradiyya ta samu gindin zama a Najeriya ba. Har ma haɗakar jami'a da na cewa irin abubuwan da ake gani na ƙoƙarin kawo shugabannin ƙananan hukumomi na riko a jihar Rivers da tuttuge shugabannin hukumar zaɓe ta jihar da ya kamata su gudanar da zaɓe, da wasu sauye-sauye da ake ganin shi gwamnan riko yana yi a jihar, dukkanin su alamu ne na cewa wannan tsari da aka ɗauko yana niyyar ganin ya turguɗe demokradiyya ne, wanda kuma ba zai haifar da ɗa mai ido a demokradiyyar Najeriya ba.
To sai dai daga fafutukan neman shugabancin ƙasar nan da ake ci gaba da tukatan da aka yi fastoci na shugaba Tinubu da Kashim Shettima ne dai alƙalin masu kango shugaba Tinubun yana ƙarin hasken cewa ba fashi ya ba da umarni na cewa a ci gaba da buga irin waɗannan fastoci da manyan allunan tallace-tallace na nuna da cewa na neman takarar shugabancin ƙasa kuma Kashim Shettima na 'yan takarar mataimaki a 2027 ba. Bayo Onanugan da ke ban shugaba Tinubun shara karkokin kafafen watsa labarai ya ce dukkanin waɗanda suke ɗaukar nauyi waɗannan alluna na tallace-tallace da yunkurin kafa tsari na yaƙin neman zaɓe ya kamata su janye, domin dai babu wani lokaci da shugaba Tinubu ya nunar wa da wani cewa ya kamata a fita domin yi mar yaƙin neman zaɓe zai dawo akan madafin iko. Magana ce ta ayyuka kawai shugaba Tinubu ya mai da hankali ya ga ya samarwa da al'ummar Najeriya, kuma shine a gaban shi a daka bai kamata a yi dukkanin wani yunkuri na janye shi daga wannan manufa ba. Magana ma dai ta dokokin zaɓe ta hana dukkanin wannan yunkuri a yanzu haka, domin haka ne ma fada shugaban ƙasa ke cewa ya kamata hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta yi dukkanin mai yiwuwa na hana wannan yunkuri, domin dai ana ragargaza dokan zaɓe ne na wannan ƙasa. To sai dai duk sa'ilin da ake kai kawo domin fafutuka na shiga zaɓen 2027 ɗin da dokar zaɓe ta hana yunkuri, amma dai ake ta kitsa ta a dandamalin siyasar Najeriya, shi ma dai Sanata Orji Uzor Kalu ya bi sau masu kiraye-kirayen cewa shugaba Tinubu ne kawai mafita a 2027. Da cewa shi fasu a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ba su da zaɓi illa shugaba Tinubu da ya riga ya zuba aika na more romar demokaradiyya. Shi kuma za su ƙara tattara domin hankaɗa mashi ƙuri'unsu. A cewa shi dai mun gudanar taro na dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar ta Abia. Kuma ƙarshen ƙarshe dai mun ga ba mu da mafita illa shugaba Tinubun. Da ƙarshen ƙarshe dai za mu yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da cewa ya dawo kan madafi a shekarar 2027. A cewan Orji Uzor Kalun dai na faɗi da babban murya cewa kowa ya ɗauki bayanai na ya aji. Shugaba Tinubu zai dawo kan madafi ko domin al'ummar kudu maso gabashin ƙasar nan suna ra'ayi da raɗin shugaba Tinubu kuma za su tuttuɗa mai ƙuri'unsu. Dan majalisar da ce na kawo ayyuka na more romar demokaradiyya da dama wa al'umma na. Mun kuma samar da ayyuka tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da lokacin shugaba Jonathan ɗin nan da lokacin shugaba Tinubu nan, kuma fafutuka na shugabannin nan na ganin sun kawo ayyuka kudu maso gabashin ƙasan. Shi ya sanya muka iya samar da irin waɗannan ayyuka da al'umma suke gani. A daka muna da yaƙini cewa al'umma fa za su ci gaba da zaɓen jam'iyyar APC domin samun ci gaba.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, fada shugaban ƙasa ka taɓula tana gaya wa duniya cewa bar ganin irin caka-caccakar da ake ganin kawai dan masarjan tare Najeriya Sanata Ali Ndume na ta yi wa fada shugaban ƙasa. Ba fa haka kawai yake ba, wani yunkuri ne na ganin ya ƙara tona wa fadar da kuma jam'iyyar APC asiri kafin ya tsallake ɗungurungum ya koma tafiyar da Atiku Abubakar a magana da ake na kawo jam'iyyar adawan. Da fadar shugaban ƙasa da ke magana ta bakin mai yaɗa manufofin gwamnatin Tinubu a tarayyar Najeriya kuma da ke magana da yawun shi Daniel Bwala, cewa Ali Ndume fa ya riga ya tabbatar da duniya cewa ƙarƙashin ƙasa su Alhaji Atiku Abubakar yake tafiya da su, kuma yana can yana ba su hanya, shi yasa yake ta caccakar fadar shugaban ƙasa da jam'iyyar APC. Da Daniel Bwala ya ce ya kamata dai jam'iyyar APC, musamman dai shugabanta na ƙasa Abdullahi Ganduje, da dukkanin masu ratsaki su yi taka tsantsan da kula da Ali Ndumen da yake cikin jam'iyyar APC a gangar jiki, amma da ruhi da kuma dukkanin ƙarfin shi yana can a adawa.
A tsarin tafiyar Alhaji Atiku Abubakar da Buwale ya ce wannan wani abu ne da ya kamata ya gaya wa dukkanin masu tsaki a ɗauki mataki nesa da ƙofar tun ma kafin abubuwa su damalmale. Yana mai cewa didimar dindin durƙusa da fadar shugaban ƙasa da Ali Ndume yake yi fa wani abu ne da ke zaman wata sharar fagen da ya kamata a ɗauki mataki nesa da ƙofa kafin ya turguɗe su. Dama dai Ali Ndumen da ya zira zaren caccakar fadar shugaban ƙasa ya gaya wa duniya cewa duk lokacin da ya ɗaga kara akwai wasu masu haushi da ke fitowa daga fadar shugaban ƙasa. A maimakon su fito su yi magana akan abin da ya faɗa, kawai sai su buge da buruntu. Da ya ce za ku gan sun zo, amma ba zan bari ba, zan gaya wa duniya gaskiya. Idan fadar shugaban ƙasa ta gyara, za ta gane ta gyara ta taimaki kanta, idan ko bata gyara ba to ta kuka da kanta. Dama dai an ce shi Alhaji Atiku Abubakar da ke jan tawagar wata haɗakar da ake nema a Najeriya ya riga ya sulala ya gabza yankin Niger Delta da aga yana ta jawo 'yan kabilar Ijo, musamman dai waɗanda ake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya tura su bango. Da aka ce tawagar Alhaji Atiku Abubakar da Tambuwal da El-Rufa'i ta yi wata irin suɗaɗawar da a cewar wata jarida yanzu haka dai akwai gaggan 'yan kabilar Ijo da ke harkar siyasa a Najeriya da wannan tawaga ke jawo su a jika, har ma an naɗa wasu a cikin tsarin tuntuɓa da jawo waɗanda ake ganin an fusata da nufin ganin an haɗa haɗakar tunkarar gwamnatin Tinubu. Inda tuni ma aka ji tsohon mai magana da yawun jam'iyyar APC a tare Najeriya Timi Frank na tabbatar da duniya cewa gaske ne wannan tawaga ta ɓarka yankin Niger Delta kuma ta samu karɓo, da ya ce idan mun tashi bayyana wa duniya irin ƙarfin da Atiku Abubakar ya a ƙarƙashin ƙasa a wannan yanki, to za mu fallasa wa duniya kuma za a san tafiyar ba ta wasa ce ba. To sai dai kuma fa an ji jigon jam'iyyar APC da ya taɓa zama shugaban marasa rinja a Masar tare Nigeria, Honorable Faruk Adamu Aliyu jihar Jigawa, ya bule na gaya wa talakawan Najeriya cewa su taka sannu, domin a cewar Adamu Aliyu jam'iyyar APC da NPDP da APC da ake ganin gagga ne a Najeriya dukkanin su kan wajja ce kawai, kowa kan shi yake yi wa. Yana mai cewa talaka dai kai suke faɗa da ɗan uwan shi talaka ko ya taka wani ɗan uwan shi gari. A tsaya a fahimci juna tsakanin talakawa, domin dukkanin manyan da ake gani a Najeriya dunkulewa suke haɗe guri guda, babu maganar bambancin addini, yare ko bangaranci idan aka je maganar da mamusar kuɗi. Haka nan a cewar Adamu Aliyu baka taɓa jin wasu manyan Najeriya na faɗa idan dai ba an taɓa ra'ayinsu ne a wannan ƙasa ba. A saboda haka Adamu Aliyu ya ce talaka ne abin tausayi, saboda haka talaka ya rungumi ɗan uwan shi talaka, ya gane cewa masu kuɗi da manyan masu mukami da 'yan siyasa a Najeriya a dunkule suke a sama kawai, idan ka suna cece ku ce magana ce ta ra'ayi da kuma wata buƙata da ita ne suke raba kawunan 'yan Najeriya. Ya ce gashi nan manya-manyan da suka tallata maganar Muslim Muslim a Najeriya, musamman da 'yan arewacin Najeriya, yanzu kuma su suke yaƙin ta. Da ya ce kasuwar buƙata ce da ya kamata kowane talaka ya yi taka tsantsan. Har ma an ji Adamu Aliyu na gaya wa duniya cewa idan dai maganar rikita rikitar jam'iyyun adawa da ake gani a Najeriya ne, to gaske ne jam'iyyar ta APC ita ke kunna wutar rikicin. Da ya ce dama ai tsarin siyasa ne a Najeriya, idan ka bari wata jam'iyya ta ƙara ƙarfi da ƙabirin da za ta tunkare ka, to kai wa kanka illa. Yana cewa wannan ne yasa ake ganin jam'iyyar APC na kunna wuta a dukkanin jam'iyyun adawa a Najeriya. Da Faruk Adamu Aliyu ya ce babu yadda za a yi muna ji muna gani mu bari a haɗa wata jam'iyyar adawa mai ƙarfi ko kuma a yi wata haɗaka irin ta jam'iyyar APC don tunkarar jam'iyyar APC da za a tunkuɗe mu a zaɓe. Saboda haka muna kallon duk abin da ke faruwa kuma za mu ci gaba da ɓata garin dukkanin yan adawa domin tabbatar da ba su yi tasiri ba. To sai dai mu da yake so muke ma masu sauran mu saƙon da suke turowa su yi tasiri. Bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na riga dan ya karanto mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce wai da gaske ne ana so a cire Ganduje a shugaban jam'iyyar APC a saka Almakura? Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Sakon mana gaba ko ya ce an ce ka ce ku miƙa mana saƙon tunatarwa ta ga sabbin shugabannin ƙananan hukumomin Katsina da su dage su yi wa talakawa aiki ne ba su cika aljihunsu ba. Sakon Alhaji Abdulmumin mai fata Danja. Ado ɗan ƙani gidan wanzamai doka kudan ya ce shugabanni ku taimaka manoma da taki don lokaci ya fara karatowa. Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce tunda an buɗe bodar kayan gona to inda gaske ne a buɗe bodar taki mana. Mai wannan sako kuwa cewa yi tsohon gwamnan jihar Kaduna ka nuna kana da mutane a jihar Kaduna, daga shigar ka jam'iyyar SDP kowa sai shiga yake. Sakon Salisu mai kokomba da kabeji rafin yashi Zaria. Abdu Jali unguwar ƙarfe ko ya ce duniya juyi juyi, wai kwado ya fada ruwan zafi. Wai Nasiru El Rufai ne yake tafiya da tsohon mataimakin shugaban kasa suna zuwa gidan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Wannan ne kamata ya zama izina ga 'yan siyasa. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cika na shine Kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 774 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na mafa za su auna ziki ba kiran yan ku dawo gida ba su kwasa da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju kwasa da kan marafin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki aikakken rubutacce wasiƙa Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘'yan tayi kate a daman karan tsaye hauro biyawa a surwa jabolan tuna baya suke cewa ya yi waiwai da ‘'yan alaraini na yi a kilisayin da muke hauro hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘'yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba za su zaɓa sassar sun koren kurkawa zurwajen RPC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.